أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. A yau da yardan Allah za mu kawo muku bayani ne dangane da maganin ɗaukewan sha'awa da rashin kuzari da gamsar da iyali. Daga yau maza da mata da suke fama da matsalan ɗaukewan sha'awa, insha Allahu azim, in dai ba suna da wata lalura ba ta daban, to idan suka yi amfani da wannan magani da za mu yi bayani, wannan matsalan tasu ta kawo ƙarshe. Mace ce take fama da ɗaukewan sha'awa, kwata-kwata ba ta jin sha'awa ko ba ta sha'awar mijinta, ko kuma namijin da kwata-kwata baya sha'awar iyalinsa, wannan haɗin idan ya amfani da shi, da izinin Allah, in dai ba yana da wata matsala ba ce ta daban, da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za a samu lafiya kuma za a dace. Abubuwa guda uku za a nema kacal, kuma suna da sauƙin samu, kowa ma zai iya samun su da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Da farko za a samu waken suya. Waken suya ɗin nan, misali, idan kana son haɗin yayi yawa, bari ba da misali da mai yawa, amma kai ma kana iya kwatantawa idan za ka yi ɗan kaɗan ne. Kamar misali, sai ka samu waken suya aƙalla gwangwani, irin wannan gwangwani na Peak Milk na ruwa 5. Idan ka samu gwangwani 5, to abu na biyu da za ka nema, sai ka nemi plantain, wato wannan ayaba ɗin nan mai girma haka wanda ake soyawa, ana ce mai plantain da Turanci. To irin wannan babban ayaban da ake soyawa wani lokaci na soyawa ɗin, ba ƙanƙananan nan ba, wannan ayaban shi za a yayyanka, a shanya, a busar da shi. Bayan an busar da shi, za a mai da shi gari. Dama ana yin garinsa, saboda haka za a yayyanka, a busar da shi, in ya bushe ya zama gari. To garin shi sai a nemi, idan wancan waken suya ɗin gwangwani 5 ne, to wannan ayaban sai a samu kaman gwangwani 3 garin ayaban, ko gwangwani 3 ko 2. Bayan wannan sai a nemi namijin goro. Namijin goro shi ma za a mai da shi gari. Wannan shine abu na uku: waken suya, ayaba, plantain irin wanda ake soyawa, sai kuma namijin goro. Shi ma namijin goron nan za a same shi kamar aƙalla cokali 3. To sai a zo a haɗa su wuri ɗaya, a motsa, a yamutsa. Wannan garin na haɗin shi za a riƙa zubawa a madara ana sha, misali da safe da yamma, ko kuma awa guda kafin saduwan aure. Ana kuma iya sha a kunu, ana iya sawa a cikin ruwan ɗumi a sha, ko kuma a misali a yi shi kamar shayi, a samu zuma kaɗan ko suga a sa a sha. Da izinin Allah, idan ana shan wannan haɗin, ga duk wanda yake fama da matsalan ɗaukewan sha'awa, na mace ne ko namiji, da izinin Allah wannan matsalan za ta kau kuma za a samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan haɗi yana yi, sai dai wala Allah idan mutum na da wata lalura na daban, wanda irin wannan yana da kyau ya tuntuɓi masana magani. Insha Allahu, kamar yadda muke ajiye muku nambobi, idan akwai wata tambaya ana iya tuntuɓar mu domin a samu ƙarin bayani. Kuma mun riga mun sanya lokaci daga ƙarfe 9 ne zuwa ƙarfe 4 na yamma. Idan baka tambaye mu a wannan lokacin ba, sai ka jira sai wani lokaci. Kuma ana iya mana magana ta WhatsApp, mun ma fi son haka fiye da kira direct. Ko kuma idan wa'inda ba za su iya haɗa maganin ba da kansu, suna iya wato yin magana da mu, sai a tura masu maganin duk inda suke, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ku manta, idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana like, wannan na ƙarfafa mu. Sannan Ga waɗanda suke baƙi ba su yi mana subscribe ba, ku duba da ƙasan wannan bidiyo inda aka rubuta Alwahada African, daga nan gefe za a ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Wannan ya nuna ba ku mana subscribe, sai ku danna wannan alaman subscribe ɗin. Za ku ga kuma alaman ƙararrawa shi ma ya fito, sai ku danna. Wannan zai sa ku rasa samun kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da faɗakarwa da zarar mun ɗora. A kar ku manta ku sharing wannan bidiyo, saboda akwai waɗanda suke fama da irin wannan matsala, su ga wannan bidiyo su ma su amfana, su samu warwarewar matsalansu. A wannan da waɗannan 'yan kalmomi nake fata ku zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.